Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubairu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Duk inda za ta je ni ce handbag ɗinta, tana mugun sona, haka ni ma nake jin ta a raina. Da yake mu matan ɗakunan kwananmu daban ne, ba a sashin mahaifanmu muke kwana ba. Akwai sashinmu inda nasu yake falo da ɗaki uku. So ni da ita a ɗaki guda muke. Babanmu yana da wani babban amini, Alhaji Suleiman. Alhaji Suleiman babban ɗan kasuwa ne. Yana da manyan companies nashi na kanshi. Securities ne suke gadin gidan shi. Gaskiya ya fi babanmu arziki nesa ba kusa ba. Tare suka taso suka yi karatu makaranta guda, aji guda. Babban yaron shi Ahmad ya taso cikin gata sosai. A UK ya yi makarantar shi. Ahmad ya haɗu ba kaɗan ba. Dream ɗin duk wata mace ce ta mallake shi. Duk inda ya gifta sai ya samu mata masu crushing mishi. Yana samun saƙonni ba adadi, wasu kuma da kansu za su kawo ƙoƙon bararsu na ya aure su. In suka ga ya ƙi amincewa sai su nuna ko ba zai aure su ba, su huta kawai su yi rayuwa. Hakan ma ya wadace su, shi kuma sam mata ba sa gaban shi. In kika ga ya fiye rawar kai, in ya ga kin fiye rawar kai sai ya ji ya tsane ki. Ko suna shiri da mace ta fara nuna mishi tana son shi, ko ta fito fili ta nuna tana son shi, take zai tsane ta. Hakan ya sa ya saka wa ranshi cewa duk mata yanzu mayaudara ne, gani yake babu mata masu kamun kai. Sai dai kash, bai ga kamar zai samu hakan ba. Shi dai bai damu da wani kyau ba ko wani abun ba. Kawai dai damuwan shi kawai shine personality. Bayan ya dawo daga karatu ne sai baban shi ya ce ya zo gidanmu ya gaishe da mu. On a Good Friday ya shirya cikin gizna fari, an yi aikin baƙin zare a ciki, ya ɗauko farin takalmi da farin hula ya saka. Turare mai matuƙar ƙamshi na Oriflame ya fesa, bayan ya yi amfani da roll-on ɗinsu da kuma body spray ɗin. Kayan ya karɓe shi sosai, ya fi shekara 3 bai saka native ba. Ya ɗauko oil mai shegen ƙamshi ya shafa a sajen shi, ya ɗauko ƙaramin brush ya taje. Take fuskar shi ya fara ƙyalli, madubin ya jima yana kallo yana juye-juye kamar mace. Ya kashe ido ɗaya tare da ɗaukar waya ya latsa, ba a fi second ba ya ce, "Na gama shiri fa, kana ina?" "Ga ni nan a bakin gate ɗin gidanku, ku fito kawai mu wuce tunda ka gama." Aka faɗa daga ɗayan ɓangaren. Ya tura wayoyinsa aljihu ya ɗauko wallet ɗin shi ya buɗe. Drawer ya buɗe ya ɗebo sabbin dubu-dubu wanda shi kanshi bai san yawansu ba. Ya zuba a ciki ya fara tafiya cikin ƙasaita. A tsakar gidan masu aiki suka dinga kwasar gaisuwa har ƙasa, kasancewar shi mai sakewa. Nan ya tsaya yana amsa musu ɗaya bayan ɗaya cikin wasa sosai. Wani baƙin jeep ya shiga gefen mai zaman banza ya rufe. Na cikin mota ya ce, "Shege abokina, ka ga yadda ka ƙara haɗuwa kuwa? Wallahi ka dawo kamar wani half caste. Ban taɓa sanin native yana karɓar ka ba sai yau. Ka ce kana kashe mata, don na san bin ka za su yi kamar su cinye ka." Dariya sosai Ahmad yake yi ya ce, "Ivy, ba za ka taɓa canjawa ba, har yanzu dai halinka yana nan. Gaskiya na yi missing ɗinka." Hug ya kai mishi ta gefen jikin shi, suka yi hug ɗin juna na second. Ahmad ya ci gaba, "Kai ma ka ƙara girma da kyau sosai, ba kamar last year da ka zo min visit ba. Ka murje ka ƙara haske, shegen kaya, har wani tumbi ka ajiye fa." Suka tafa, Ivy ya ja mota suka fara tafiya. Ivy ya ce, "Allah ya sa dai ka taho mana da labari mai daɗi akan matar da za ka aura. Don mun gaji da ganin ka haka, babu mata." Baban Ivy ambassador ne a Switzerland, tare suka taso da Ahmad. Ahmad bai da abokin da ya fi Ibrahim. Ibrahim ya haɗu ba ɗan kaɗan ba, sai dai Ahmad ya kere mishi. Ahmad ya ce, "Kai, raba ni da matan wannan zamanin, duk ba kamun kai ba ne da su. Ina son mace mai aji wacce take da kamun kai, mai body structure sosai. Ka san ban cika son mace mai shegen kyau ba.
Jiki ne matsala na, sai dai kash yanzu sun yi ƙaranci. Duk matan sun gama lalacewa, damuwarsu soyayyar shan minti. Yo kai fa, who is the lucky girl? Ya kai fa? Baki Aibi ya taɓe ce, ni ma dai san makal wallahi har yanzu shiru. I'm still searching. Ni ma dai irin taka ne, sai dai mu sha minti. Ka san duk macen da na yi soyayya shan minti da ita, ba zan aure ta ba. Ahmad ya buga kafaɗar shi ya ce, shege, wai kai har yanzu baka daina ɓata 'ya'yan mutane ba? Ƙaramin tsaki Aibi ya ja ya ce, matan ne 'yan iska wallahi. Ko da na ƙi sai sun san inda suka yi suka rinjaye ni. Sannan matan fa duk 'yan iska ne, a ɓatansu suke. A ɓatansu suke, ba ni nake ɓata su ba. Kai wasu ma su suke ɓata ni. Ahmad ya ce Allah ya kyauta, gaskiya wannan rayuwar naka bai yi ba. Wai ko ƙyamarsu ma ba ka yi? Ni fa ba zan iya ba, ko shiga wannan, shiga wannan ka shiga wancan, sai ka ciwo kanka masifa dai wata ran. Aibi ya ce kai ma dai ka ƙi shiga system ne, sai ka ce ba ɗan boko ba. Just zero your mind and enjoy, my friend. Har yanzu baka san daɗin rayuwa ba, a ce at the age of 30 amma still virgin. Ya ja tsaki ya ce kai, amma dai ka ji kunya abokina fa. Inda Allah ya baka kyawun nan da mata kala-kala za ka dinga kwasa. Malam, banza za ka ci wallahi. Ahmad ya ja tsaki ya ce na tsani zina, ƙyama take bani. Kai ma don ba yanda na iya da kai ne, da ko hanya ba zan haɗa da kai ba. Gaskiya dai ka daina, don ba burgewa ba ne. Daidai nan suka iso ƙofar gidan, horn ya sake zubawa, a guje mai gadi ya buɗe musu gate ɗin. Suka kutsa ciki. Bayan sun yi parking suka fito cikin ƙasaita, Aibi ma jamfa ya saka, ya yi kyau sosai. Sai suka fito kamar wasu half caste ɗin Larabawa. A cikin babban falon suka zauna, Abba da ya san da zuwansu bai fita ba ranar. Ya fito suka gaisa, hira suka fara sosai akan makaranta da kuma abin da zai fara for now. Kamar wasu abokai, yaran gidan ne suka fara zuwa ɗaya bayan ɗaya suna gaishe shi. Abba kuma yana musu introduction. Tare muka fito da Yaya Zulaika tana riƙe da hannuna muka gaishe su. Abba ya gabatar da mu. Kallon Yaya Zulaika Ahmad ya dinga yi, Abba ya faɗaɗa murmushin shi. Ya ce ita ce babbar ‘ya ta mace. Tana nan Kasu tana karanta marketing, first year ɗinta kenan. Shi kanshi Abba bai san me yasa ya zarma a gabatar da Yaya Zulaika ba. Ahmad ya sunkuyar da kai yana sosa ƙeya. Aibi ya taɓa shi a ƙafa ya yi magana a hankali ya ce, ya ne abokina? Ka shiga fa don ta yi. Muntsini ya kai wa Aibi. Duk Abba yana lura da su, don haka ya miƙe. Ya ce yana zuwa. Aibi ya gyara zama ya ce zo ‘yan mata. Ya fito ni da hannu na ƙarasa wajen shi na zauna, ya fara tambaya ta akan makaranta da shekaruna, ina ba shi amsa. Ya ce Rukayya ce. Yaya Rukayya ce ta salama ta shigo daga makaranta, sanye take da uniform, bayan sun gaisa ta shige ciki. Aibi ya ce Zulaika, na ga ƙanwarki kuma na yaba, gaskiya ina ciki, da fatan za ki bani ita. Yaya Zulaika ta yi murmushi ta ce na baka kyauta. Aibi ya ce godiya nake antinmu. Ahmad ya ce oh, abin naka haka ne? Wasa tare ci banban kenan, kanka kawai za ka wa kamfen bayan ka san ni ma ina ciki. Aibi ya ce na san halinka ne mutumina, yanzu sai ka ba da ni. Amma tun da ka nuna kana ciki yanzu kuwa zan maka kamfen sai ka biya ni. Hira sosai suka sha a ranar, Rukayya da Aibi suka ja gefe. Yaya Zulaika da Ahmad a gefe, ni kuma ina tsakiyarsu. Ana saka ni a cikin hirar. Aka kawo musu abinci suka ci. Kafin su bar gidan sai da kowannensu ya dasa soyayyarsa a zuciyar 'yan matansu. Ko da suka fita waje ma sun daɗe a wajen mota kafin suka yi exchanging phone number suka yi sallama. Ahmad na zuwa gida ya faɗa wa abban shi akan ya ga mata a gidan abokin shi. Ya ga mata a gidan abokin shi. Abba ya ce masha Allah. Gaskiya na yi murna ba kaɗan ba, ya kasa rufe baki. Waya ya ɗauko ya danna lambar aminin shi, bayan sallama ya ce Alhaji, ka zama sirikina daga yau, don yanzu ɗanka ke min albishir mai daɗi wai ya ga 'yar wajenka yana so. Ka san mun daɗe muna jiran wannan lokacin da zai kawo mata ya yi aure. Ashe abin har gida zai zo ya same mu, gaskiya na yi murna. Abba na yi dariyarsu na manya ya ce ai ni tun fitowar Zulaika na lura akwai wani abu a ƙasa, har na ba su waje ina addu'ar Allah ya sa abin da nake tunani ya kasance. Alhamdulillah, masha Allah. Ga shi nan abin da muka jima muna fata ya kasance, ya kasance. Za mu haɗa zuri'a da kai, na daɗe ina sha'awan hakan. Sun jima suna fira kafin suka yi sallama. Kamila ta tashi ta ɗauko ruwa mai sanyi na Swan Water daga firij, ta buɗe ta kafa kai ta kwankwaɗa. Bata cire kanta ba sai da ta sha fiye da rabi ta ƙaraso inda take zaune riƙe da ruwan a hannunta ta zauna. Hajara, mafarin duk wani tarin matsaloli da damuwa kenan a cikin babin rayuwata. Kamila ta faɗa tare da sauke babban ajiyar zuciya. Yaya Zulaika da Yaya Ahmad soyayya suke yi ba kaɗan ba. In ka ga Yaya Ahmad za ka ɗauka zai yi wulaƙanci, amma sam babu wannan a rayuwar shi, yana da wasa da dariya ga zolaya. Muna mugun shiri da shi. Amaryar ƙarfen yake kira na, ni kuma in ta mishi shagwaɓa in ce sam ni ce ta gaske. Yaya Zulaika ce ta ƙarfe. Mun yi mugun sabo da shi, in har ya zo hira duk inda nake sai ya sa an nemo ni. Ko makarantar Islamiyya na tafi zai jira ni, sannan kullum zai taho da tsarabata ta musamman. Shopping sosai yake min, musamman su chocolate da biscuit su ice cream haka. Ba a wuce wata guda bai kai ni shopping mall ba ko kuma supermarket ba, at times sai ya kai mu wajen shaƙatawa. Gaskiya ina son Yaya Ahmad ya auri Yaya Zulaika don ba ƙaramin gata yake min ba. Har sun gama shawarar ni ce 'yar zaman ɗaki. Yaya Zulaika ta ce, "My heart, kana ji da wannan amaryar taka fa. Kar in fara fa kishi fa. Na ga in tana kusa sai dai in zama 'yar kallo." Ya yi murmushi ya ce, "Wallahi yarinyar ta shiga raina. Inda ta shiga ran sweetheart ɗina. Kin san duk abin da kike so ni ma ya zama dole in taya ki son shi. Inda na ga kina ji da wannan beautiful amaryar nawa, dole in taya ki son ta." Murmushi Yaya Zulaika ta ce, "Lallai my heart, ka gama siye zuciyata, don inda nake ji da Little a kanta zan iya ɓatawa da kowa wallahi. Duk mai son ta dole in so shi, sannan mai ƙinta dole ne in ƙi shi. Ka ga son da kake mata ba ƙaramin saye zuciyata kai ba." Ta ƙarashe maganarta da janyo ni jikinta tana shafa kaina, lafewa ne sosai a jikinta. Na yi rauro da ido kamar zan yi kuka irin na shagwaɓan nan. Na ce, "Kin ce kina so na, amma ga shi Yaya Ahmad ya zo zai ɗauke miki, ya raba ni da ke. Sai fa na yi wata ban gan ki ba. Yanzu in kin tafi a jikin waye zan dinga bacci, waye zai dinga kai ni yawo? Kuma ɗakin su Yaya Rukayya zan koma kenan su dinga duka na?" Sai hawaye. Ƙara rungume ni ta ce, "Little, ai ƙafa ta ƙafarki, dole ne Abba ya banki. In har yana son in nutsu in yi zaman aure, in ba haka ba wallahi akwai matsala, sai dai in fasa auren." Zaro ido Yaya Ahmad ya ce, "Sweetheart, yanzu sai ki iya fasa aure na in an hana ki Kamila? Lallai ashe son da kike min ba wani mai yawa ba ne tunda har za ki iya bari na dan Kamila. Anya kuwa my heart? Gaskiya na raina son da kike min in har haka ne. Kenan kin nuna min kin fi son ta fiye da ni." Zulaika ta ce, "My heart, ba haka ba ne. Ina son ka ba ɗan kaɗan ba, amma ka gane Kamila is already part of me. I cannot do without her ne. Mun yi mugun sabon da ni kaina ban san irin shi ba. Yarinyar nan tun ranar da ta zo duniya ni na fara ɗaukar ta bayan likitan da ya gyara ta. Tun daga lokacin na zama second mother ɗinta, gaba ɗaya komawa ɗakin mamansu da zama ne don ita. Gado ɗaya muke kwana da ita. Mama ƙarama tana nata gadon daban, sai dai in ta tashi tana kuka in miƙa mata mama ƙarama ta bata nono, in rungumo ta mu koma mu kwanta. Tana jinjirarta nake mata wanka, in mata wanki, duk da akwai masu yin wankin amma na fi son in mata da kaina. Sweetheart, ko makaranta na tafi hankalina yana wajenta, a guje nake shigowa in rungume ta. Ka san da sunana ta buɗi baki, ko mamanta bata fara kira ba kafin ni ba. Mun yi sabon da raba mu abu ne mai matuƙar wahala in har ba a jikina take ba. Ba ta taɓa iya yin bacci saboda na sabar mata da haka. Su Abba ma sun sani, don haka bani ita ba zai taɓa zama wahala ba. Sannan ka gane dukkaninku ina son ku, son da nake muku daban-daban ne, kowa da irin nashi. Kowa da matsayin shi a wajena, ba zan iya rabuwa da ita ba. Kamar yadda ba zan iya rabuwa da zuciyata abin ƙaunata ba. My heart guda fa, I love you my husband. Both of you. You are my life. I cannot leave any of you.
Ta shafa kai na tare da ƙara kwantar da shi a ƙirjinta. Zan iya ce miki, Yaya Zulaika is my second mother. Ina mugun son ta, kusan in ce fiye da inda take sona, don minti kaɗan babu ita babban tashin hankali ne a wajena. Ko faɗa ake min aka ganta za a daina, ni kuma sai in saka kuka in je in rungume ta, in kai ƙara. Nan fa za ta zage ta musu tatas in dai suna ƙasa da ita. Ta shagwaɓa ni sosai har na kai JS1 tana min wanka, a cewarta ba ta yarda cewa zan goge jikina da kyau ba. In kuwa zan yi da kaina, tana gefe tana kallo, sai ta tabbatar na wanke ko ina da kyau. Yaya Ahmad ya ajiye zuciya ya ce, gaskiya kun shaƙu sosai sosai. Raba ku da wuya, alhamdulillah, ni ma ina son little ɗinki, she is also my little angel. Kar ki damu. Kar kuma ki samu damuwa, dole in taya ki son duk abin da kike so. Because of the love I have for my wife. So, ƙafar mu ƙafar little ɗinmu. Ita ce 'yar zaman ɗaki kuma amaryar ƙarfen. Na turo baki na ce, yaya kin ji ko? Wai ni ce ta ƙarfen. Ina ce ni ce ta gasken. Yaya Zulaika ta shafa min kai ta ce, rabu da shi little, ai kin wuce na ƙarfe, ke na leda ce. Ya bace da dariya ya ce, shikenan. Kin ji wai ke ta leda ce. Kuma turo baki ne ina shagwaɓa na ce, a'a ban yarda ba. Ni ba na leda ba ce, na gaske ce. Yaya Ahmad ya ce, to na ji, ke ce ta gasken sweetheart, kuma ta leda. A haka kullum muke ire-iren wannan hirar, duk hirarsu da ni ake yi, sai dai su haɗa ni da game ko abin motsa baki su yi ta shan soyayyarsu. Ganin irin salon soyayyarsu mai ban sha'awa ya sa na fara shirya nawa irin rayuwar da zan yi da Prince Charming ɗina. A lokacin gani nake kamar mijina sai ya fi kowa sa'a. Dan na ɗauki course ba kaɗan ba a wajen Lovebird. Yaya Zulaika da Yaya Ahmad soyayyarsu gwanin sha'awa, suna da fahimtar juna. Kuma suna gama shirya irin rayuwar da za su yi a gidansu. Ba sa ɓoye juna komai, suna gina soyayyarsu yadda ya kamata. Yaya Ruƙayya da Aibi suna ta nasu soyayyar, su ma sun fahimci juna sosai. Har iyaye sun san da zancen, sai dai Alhaji Suleiman sun zo da wasu amintattun shi wanda duk suna tare wajen abbanmu zancen auren yaran. Abban sun karɓe su sosai, ana ta raha na tsofaffin abokai. Sai ya zamana kamar an musu tarba na musamman, abinci kala-kala aka shirya musu, sun daɗe sosai ana hirar yaushe gamo. A ƙarshe aka tsayar da auren bayan shekara 2, lokacin tana 300 level kenan. Kasancewarsu su duka 'yan boko shi yasa ba a samu wani bambancin ra'ayi ba. Ahmad ba haka ya so ba, a nashi ra'ayin kar ya wuce watanni because yana buƙatar mace sosai a daidai shekarun da yake, tunda yake bai taɓa soyayya ba sai da Yaya Zulaika. A matse yake da ya aure don kullum a wahale yake bacci. Dare na yi zai fara fama. Ba yanda ya iya tunda iyayen duka suna ganin hakan ne daidai. Abinka da tsaffin 'yan boko. Aibi ya so ya turo nashi magabatan ko Allah zai sa a haɗa aurensu da na abokin shi. Rukayya ta ce mishi ya dakata kaɗan zuwa ta gama secondary school. Hakan kuwa suka yi, amma fa suna son soyayyarsu su ma. Na gama primary school har na shiga JS2, abubuwa suka hargitse. Duniya na ya koma upside down. Ba zan wuce shekara 13 ba a lokacin. Ko ƙirgen dangi ban fara ba bare kuma period, kasancewar ban da jiki ko kaɗan sai tsayi. A lokacin ne aka tsayar da ranar auren Yaya Zulaika da Yaya Ahmad. Yaya Rukayya ma Aibi ya turo iyayen shi, an amince da shi, amma an ce sai ta kai 300 level kamar na Yaya Zulaika. Ta shiga university lokacin tana 100 level. Bikin Yaya Zulaika saura sati ɗaya, mun yi nisa a shirye-shiryen komai. Tare ake mana da amarya, kama daga gyaran jiki, gyaran kai da ɗinkuna. An kawo kayan aure akwati uku cike maƙil da kaya, na gani na faɗa tubarkalla. Yaya Zulaika ta mun ɗinkuna masu kyau na fitar biki. Da daddare lokacin biki saura kwana 5, Yaya Zulaika ta shiga falon abbanmu. Ina bin ta a baya kamar jina, ta yi sallama tare da gaishe da Abba, ni ma gaishe shi ne, muka samu waje muka zauna. Abba ya ajiye jaridar da muka tarar yana karantawa, ya mayar da kallon shi wajenmu.
Mama Babba ce ta shigo ɗauke da kofi ɗin Abba a hannu. Tebul ɗin gaban shi ta janyo ta ajiye a kai tare da zuba mishi a kwaf. Ta nemi waje kusa da shi ta zauna ta ce, "Allah ya sa lafiya. Na ga sun saka ka a gaba kamar masu neman gafara." Ta ƙarashe zancen da murmushi. Abba ya ce, "Amarya, kin sha ƙamshi." Ya kalli mama ya ce, "Tana shigowa ƙamshin ɗakin nan ya canza. Kin san amare nasu ƙamshin na musamman ne." Dariya yake yi sosai da ganin shi kansa yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Yaya Zulaika ta sunkuyar da kai tana murmushi ta ce, "Haba Abba, wane ƙamshi ne? Dama dama," sai ta yi shiru kuma tana wasa da hannunta da ta riƙe tun da muka shigo. Sai ta shiru tana wasa da hannuna da ta riƙe tun da muka shigo. Abba ya gyara zama ya ce, "Ina jin ki amarya, ya aka yi? Akwai wani abin da kike so ne? Faɗa, in ma kayan naki akwai wanda bai miki ba, kar ki ji shakka, ki gaya min sai mu je ki zaɓi wanda ya miki. Me ya amfanin kuɗin in ba za mu muku abin da ranku yake so ba?" Sunkuyar da kai ya Zulaika dai ta ce, "A Abba, komai ya min wallahi, na gode. Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara rufa asiri duniya da lahira, Allah ya ba mu ikon faranta muku kamar yadda kuke faranta mana." Abba ya ji daɗin addu'anta sosai ya ce, "Amin amin Zulaika, Allah ya sa ma aurenki albarka. Allah ya sa zaman gidanki ne, Allah ya sa inda kuke min biyayya, ku ma ku sami ‘'ya'yan da za su muku fiye da yadda kuke min." "Amin Abba," Zulaika ta faɗa. Abba ya ce, "Now, gaya min, me yake faruwa? Me kike buƙata a wajen daddyn naki? Ko me kike so zan miki don in baki farin ciki." Sosa kai ta ce, "Abba, dama zancen Kamila ce," sai kuma ta yi shiru. Abba ya gyara zama ya ɗauko mug ɗin kofi ɗinsa ya yi sipping ya mayar ya ajiye kafin ya ce, "Ina jin ki." Yaya Zulaika ta haɗiye yawu ta ce, "Abba, dama zancen tafiya da ita ne." "Tafiya da ita ina, Zulaika? Ki fito kai tsaye ki min magana. Zulaika, me kike wani kwane-kwane kamar wata mara gaskiya?" Zulaika ta samu ƙarfin gwiwa ta ce, "Abba, so nake in tafi da Kamila, please Abba na, please." Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka, har hawaye ya cika a idonta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.